Za ka ji February wani lokaci ya yi 28. Ya samu shekara 3 na huɗu sai ya 29. Saboda awa shida shida guda huɗu su zama 24 zuwa kwana ɗaya kenan. Da za ga lokaci ya yi za ka ji biyar. Wato ya yi shekara in yi kwana in yi shekara 3 na huɗu sai 29. Saboda an samu ƙarin kwana ɗaya shida shida ya zama su huɗu. Shi kuma kamar yana juyawa jikin duniya yake ba islamin kamariya, shi kuma yana juyawa a wata kwana 29 da rabi, kwana 29 da rabi yake juyawa kawai yake juyawa jikin duniya. Yana za a ga mutan wani ya yi 30, wani 29, wato wannan rabi rabi ne ya haɗu sai wani ya yi 30, wani kuma ya 29. To haka yake zuwa a shekara. Ita kamar suna tafiya jikin rana, malaman suna cewa kwana 354 da awa 8 da minti 48 da sakan 34. Wato duk shekara haka kamar take juyawa jikin Allah. To wannan lissafin da yake ba da a samu shekara ɗaya na kamariya, shekara ɗaya na shamsiya. Wannan yan kwanakin tsakanin akwai tsakanin su kwana 11 zuwa 12. To wannan kwanakin da yake sa in an shekara 33 na shamsiya, to kamariya tana da shekara 34, ta ƙara ɗaya. Wannan 11 11 ne ta juyawa a cikin shekara 33 sai ya ƙara shekara ɗaya. In mun je nan gaba wajen lissafin asabu wajen suratul Kahfi, ana kai Ashabul Kahfi, za ka ji Allah yana cewa wa labisu fi kafi salasa mi'atin sinina wa zadu tis'a. Wato Qur'ani da balaga, sun shekara 300 a lissafin shamsiyya, sun shekara 309 a lissafin kamariya, shi ne suka shiga a wajen. To duk wannan ya Allah ke da wannan jujjuyawa shi yake kawo lissafi a samu sanin shekaru, shi yake sa a samu lissafi. Misali, an ce matan da za ta yi takaba wata 4 da kwana 10, to in ba lissafi ya san wata 4 har da kwana 10 a kai. Haka da za yi a lissafin azumi, shi ma dole sai da za a san lokacin da azumi ya kama da kwanakin da za a yi azumi. Haka lissafin aikin haji, duk dai a san lissafin abubuwan da aka tafiya kan su. Allah ya kawo yin da rana da dare aya. Malamai yara suna cewa in an ce rana an nafta ke, in an ce kamar wato dare walittaka kenan. Nan suna cewa ma'ana ayatul layli, cewa shi walittaka a ɓoye yake. Shi annabi ya zo ya ce gashi Allah ya ɗauke shi annabi ne. Ina hujja? Mu yi asiri da wanda shi annabi ne, amma shi wali a ɓoye yake, ba zai zo ya ce shi wali ba ne. A sai ka yaji wanda sai ka ji cewa a almajirin wali ne. An samu wani wanda ya taɓa hawan qurbaniya ba, amma bai san cewa shi ba ne. Shi ne kudurin zamani, amma bai san cewa shi ba ne. Sai an ce masa ana cewa kai kudubi ne, haka ne ana faɗa. Saboda wannan asiri ne yana koyi ne tsakanin Allah da bawansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ƙarshen annabawa. To aikin bai tsaya ba kuma tun da ya zo daman waɗanda suka zo kafin shi ma annabawa shi suka yi wa aiki. Da ya zo ya kai aikinsa. Yana idan sun da ɗan Allah na cewa ulaika alladhina hadahumullahu falyuhdu muqtadi.
Cewa duk shiryan annabawan yau an kulla an danka masa yana hannun daman nasa. To da ya zo tafiya shi kuma Allah ya saka shi da alheri. Allah ya ƙara masa karama da yarda, ƙara albarkarsa. Shau yake cewa ai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama kamar alfijir ya fito. Da aka aiko shi rana ta fito. Sallallahu alaihi wasallam. To da ya kwanta ya bar irin wannan rayuwa, rana ta faɗi. Da amma akwai sauran haske. Me yasa akwai sahabbansa da suka ɗauki haskensa suna haskawa? Ba za a tashi neman wani haske ba sai duhu ya shigo. To da sahabbai suka kare, duhu ya shigo kenan. Yanzu ake wancan ake ba wani adalci ne kenan. Da haka yanzu waliyai za su ɗauki aiki kenan wajen dabarbarun nemo hasken da kana sa shi. Hasken manzon Allah ne. Sai suna buga misalinsa, kowane wali da irin himmansa wajen nemo hasken. Akwai wani himmansa a ɓangaren haske ba ta wuce garwashi ba. Ka san shi garwashin wuta ya yi alkawarin zai nuna maka kansa, amma bai maka alkawarin zai haska daga hanya ko ga wani ba. Shi ne ka gan shi. To aka samu lokacin da abun suka lalace, aka samu bayan Allah suka gudu jeji da imanin su, su ne ga su faɗa. Inda kowa da su ne ga su faɗa, hasken ne kan Allah ke. Wannan ne ya ji ana yi zuhar ubbadi, saboda lokacin yanayin lokacin da ya kawo haka, kwamiti ya lalace, ba za a iya zama a cikinsa a zauna lafiya da Allah ba. Sai ya zama suna gudu, suna in nan soki gaba zuwa kari za ta kawo mana hawa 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 tarbiyya na wani take. To daga nan wanda ya kamata in ka shirya ka samu, ka yi ƙoƙari wani ma ya samu. Da haka su suka ba da bayan himman su su gyaru, suka ba da himman kuma na baya ma ya samu, a gyara na baya. Haka ne dama kai Allah ya nuna ka gyara kanka ko an kusa ku. Amma kun yi ta'addi wani ya samu ya yi amfani. Ana ba da hikaya, mun sa ba da hikaya yin wannan zama. Wani bawan Allah yana cikin gari, yana kira zuwa ga Allah, yana yin wa'azi, ana wa'azi da shi, yana shan wahala da shan wahala. Wata nake kai wannan aikin ba ne na sa kaina, irin wannan wahala da ake bani na bari ne ma ya bai murje jagora ya ba ni kai ba na je. Sai ya shiga jeji, Allah da ikonsa da shiga jeji sai ya samu irin wani tafi shi ma wani wanda ya kanta a jeji yana ibada. Sai ya ga wani na sai ya ga wajensa. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai mai masauki ya ce wa bako, Allah ya bar jama'a, manzon Allah ya ce bakonta kwana uku ne, da haka na ba ka bakonta na kwana uku, sai ka ci gaba, Allah ya kiyaye hanya. Sai ta ni ko da nake ganin na samu abokin zama, abokin ibada, kuma ce in wuce ya ta kaga abincin da ake kawo min nan ne ka ne kai ake kawo, amma na hakura muka yi liyafa da kai a ciki da kwana uku. In ka ɗore haka zai cutar ba ka je gaba, Allah ya baka sa'a kai ma. Yato ba wannan ba, ni mamakin da nake yi, ya kai kake samun abincin a cikin jeji ba tare da kai ka dafa ba? Ya ake samun abincin? Ya ce tawassuli nake yi da wani sunan bawan Allah, albarkacinsa ake kawo abincin. Ya ce ai ni ma tana koya mini idan ka tawassuli a shi sunansa ne. Aikin da yake a gari na gyara bayan Allah ya kai ake nan da yake. Sai kuma gari da aka ce. Ashe ka gyaru, ka gyara wani ya fi Amfani a yau kai kaɗai ke. To wajen gyaran wurin ne shi kuma kar a yi bari, a'a, ka yi iya wanda za ka iya shi ma. Waliyan suka ɗauki kowa ɗauki iya wa gurin abin da zai iya. Sai ka ga wani in ga bayan ɓangaren haske irin a zamanin wannan ƙoƙarin da zai a ci ba ba. Shi ba abin da zai iya kenan in ka ɗora mu da fiye da wannan bai ɗauka. Wani ya ce maka a ce ya wuce a cikin ba kayan ci a cikin bal iska tana iya kashe shi. Da ya kenan ba za a je iska ba ke. To me maganin wannan? A sa fitilar kwai, a sa fitila wa hasken a inda iska ba ta kashe shi ba, an ci gaba ke. To shi ma yankin zai da kare, shi ma ba zai ba da amfani ba. Sai a samu caja kenan. Shi ma caja idan cajin ya kare, shi ma haske ya kare. Har a zo janareto, har a wuce a zo nefa. Nefan ma da kan nefan ma za a zo wani lokaci a ɗauke wutar. In injinan sun yi zafi, shi ma sai ake za a kashe su huta. To sai a nemi sola kenan. Shehu Tijjani. Malam mai saka Shehu Tijjani. Shi ya wuce magana a cikin wajen gyaran zukatan bayan Allah. Zama na Allah ya wuce a cikin ya wuce caja, ya wuce nefa ma. Shi sola ne. Domin ma waliyan ne suke faɗa abubuwan. Muna faɗan wani fanni na wasu fanni. Wani ba fannin zama ne ya haƙuri. Fanni na ba ya fanni na wasu fanni. Waliyan ne suke cewa a duk ɗariƙun wali, a duk masu ɗariƙun su ba wannan waliyan ba wanda ya karɓi ɗariƙarsa direct daga manzon Allah da shi Tijjani. Shi kaɗai ne cikin waliyai mai wasu ɗariƙu wanda ya karɓi ɗariƙarsa direct daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sauran waliyan masu ɗariƙa za ka samu an ne. Amma shi ba wannan. Ashe kenan in Allah ya kawo suna yanzu don ya nuna mana ma ɓangaren wai saka ma akwai irin wannan. Allah ya saka wa shi guda ne. Ya ce don mai gani a kan to inuwa ne na wani abu da ke cikin hakika. Duk inda da ana yi yanzu a nan, to wani tafiya ce ake haskawa take zuwa wani tafiya. Ashe kenan ya samu suna sai wata ya kira ba wali shi ne ya karɓi rigar da dare daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama da irin himmansa yake nan da nan a naɗe wa mutum hanya. Manzon Allah ake nema ko yadda kullum ke wani ke malamu ke gaya mana cewa Shehu yake faɗa inda wali yake alhamdulillahi nan sahabi yake bismillah. Inda wali yake alhamdulillahi shi sahabi nan yake fara ta bismillah. Ƙarshen abun neman wali daga manzon Allah. Shi kuma sahabi da wannan yake fara. Inda ganin manzon Allah ne to suke himma yadda za a yi a nade maka zango a jawo maka nesa ta zo kusa. Allah ya saka musu da alheri. Ya da a ne faɗe shi ba. Yana cikin wannan halin sai wani an kai shi kara gaban sarki, sai ya zo kamun kama wani Suyudi da Allah ina so ka je ka sauka kamun kama gaban sarki in samu sassauci. Sai Suyudi ya ce ina wani aiki wa musulman duniya, ina jin tsoron kar zuwa na fada ya yanke mun ganin manzon Allah. Saboda haka amfanin da yake amfanin musulman duniya ya fi na ga kan ba zan je ba. Lokacin ya ƙarfi ke amma da shi wata ya zo, radiyallahu ta'ala da ya goyo kuma fas sarkin sultan wani sultan shi masa masauki a fas. Ba maganan wai zuwa wajen sarki ya hana ganin manzon Allah ba.
Yau an kai sarkin ne yake nema shi ma ya ga manzon Allah. A kasan gyara ya gyara ya gyara. Ba za ce kyau da daɗi. Shehu, ina son ga manzon Allah. Shehu, alƙawarin da aka yi wa almajirai na shi ma a sa shi a ciki. Shehu ya ce amma da Shehu Ibrahim ya zo, daman ya samu sunanka a can a matsayin ka na batun jari. Sai ya ce shi ba suna ba, jikin ma ya ba manzon Allah. Bayan gida ne, wata leda jini ne, wata leda kwata ne, da Allah ya wani daki ko kudinsa me yasa ka zafi? To wajen masu tsafta ma ba su da wajen kazami balle fada manzon Allah. Ai kazami bai da waje a wajen. To menene kazanta a fadar manzon Allah? Zunubi. To sai aka fara baka lazuminka, ka fara da maganin zunubin. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kan kai dari ka yi wanka, ka yi wanki, har turare ma ka fesa. Ka yi zuwa fadar manzon Allah. To sai ka ji in gane fadar manzon Allah, sai ka ji Allah ya saka shi da alheri. Sai ka rinka yi manzon Allah irin kirarin da abun da kake nema a wajensa. Shehu ya ce, in ka ji mai kuɗi ana masa kirari, mai kyautan kuɗi, mai kyautan kuɗi, mai kyautan kuɗi, mai kyautan kuɗi, mai kirari ne mai yake sa a baki kuɗi. In ka ji mai kyautan mota, mai kyautan mota, mai kyautan mota, mai kirari ne yake sa a baki mota. In ka ji gidan mai kyautan riguna, mai kyautan riguna, mai yake sa a baki riga. To sai ka yi wa manzon Allah kirari da irin abun da kake nema, alfati lima abulika, alfati lima abulika, alfati lima abulika, sallallahu alaihi wasallam. To daga nan manzon Allah sai tura ka, sai ka ji ya kula ka la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka je da ake maka kenan. Ya kan da yake kenan. Ya kan da yake kenan. Saboda haka mu yi ko za mu mutila. Shehu Allah ya saka su da alheri. Shehu yake cewa in ka ji wani ya ce maka ɗariƙa ba kyau, ka dube shi da kyau, shi ne bai da kyau. Shehu yake suna cewa mun bata, a ba mun bata ba ne, mun bace musu. Saboda haka mu ga muna zurin mu zai mu san me a hannu. Allah muke bautawa. Muna neman yardan Allah, mu san da manzo Allah da yake da muka yi. Zaran alfi yau hisab don kusan Allah ya kawo jujjuya wannan taurari na rana dare suna jujjuyawa da ya kawo duk kusan lissafin shekaru ko kusan lissafin sauran abubuwa. Wa kullu shay'in fasalnahu tafsilan, komai mun yi bayanin sa filla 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 filla, komai mun tsara shi tsari mai kyau yadda muka ga dama, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ba gaggawa, gaggawan ka ba zai sa a ce ana lissafi ga ɗaya a ce uku da zo kafin biyu, zai yiwu? Komin gaggawan ya ce ɗaya sai an ce biyu sannan a ce uku. To komai Allah ya tsara shi sai ɗan nan. To amma Allah ya kan buɗe wani lokaci ya kan nuna ne cewa abubuwan bai ya tsara kayansa, in ya ga dama zai yi da ya kuma subhanahu wa ta'ala.
وكل
Ga ya ce manzo sallallahu ya raba wata suna tafiya da ɗaya ɗaya ko wace tafiya daban-daban. To wannan Allah ne ke nuna kusan manzo Allah kasancewa da yake tafiya yadda yake tafiya ba, Allah ne ya tsara haka, in ya ga dama zai yi da yake subhanahu wa ta'ala.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Kullum insani Nazara la yuqulu wa nukul yawm kitaban yalqahu manshura. Ai shi dan adam mai gaggawa ma duk abun da zai yi a duniya tun yana ma'aifa Allah ya sa an riga an rubuta, an rubuta. Shi kansa ba zai yi wani abun da ba a riga aka rubuta masa nan ba. Wa kullu insani, kowane mutum, nazara ya turi dukkan ayyukansa mun rataya masa su a wuyansa. An samu a wani asali cewa yaro yana jariri za a dukkan ayyukan da zai yi a rataya masa a wuyansa, ko shaƙi ne ko sahihi. Allah ta fi su a gaba. Saboda shi ana magana larabawa a kamar Makka ne, yana aka ba a kawo tsa'irar wai shi suna da wani abu da suke yi, in zai yi tafiya sai ya fito, in zai biyu sama, in Allah ya sa idon sa kan tsuntsu, to sai ya zuba tsuntsun ido, wai in ruwan ya yi dama to ya yi tafiya a alheri, in tsuntsun ya yi hagu to ya fara tafiyar nan ba a da cikin tafiyar. Ga Allah ya ai wannan din ma ba kai ka fasa ba, Allah ne ya rubuta haka a cikin rayuwarka. Fasa wanda kai nan, dama Allah ya riga ya rubuta za ka fito yin tafiya, amma za ka fasa ka koma. Da a ce Allah ya rubuta tafiyar ne dole ka ba yanda ka iya sai tafiya. Wani yau ya littafi mai kyau mashura. Kuma bayan wannan duka ba, duk abin da kake yi ba, Allah ya sa mala'iku suna rubutawa. Shi kuma wannan sai an je lahira ne yawan kiyamati, to za a ɗauko mutum littafin, sannan kuma ayyukan da ya san dole za su a rubuta, an rubuta. La in ga ta sake ta ma za ka bi ta illa asa wa zulma bil hadira. Saboda haka nan ma ka gyara kenan, ka yi aiki mai kyau wanda za ka yi daɗin ganin sa da karɓarsa a lahira. Ka nisanci aikin banza wanda za ka nemi la wanda bai na huwa bai na abadan abadan ba'idan, ko ganin sa baya so yayi. Saboda haka daga nan ne za a gyara a yi ayyukan masu kyau don a ga yi mai kyau a can. A yawaita zikirin Allah, a yawaita zikirin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi lahira wajen manzon Allah an yi an gaba. Sai baka labarin an yi kaza ma, an yi kaza ma, an yi kaza ma. Mu ne muke jira in lokacin ya zo ku gani. Shi ya riga ya je ya gani sallallahu alaihi wasallam. Da haka labari kawai zai baka. Har shi yake misalin sa kamar dai annabi wani tem na wani zama da aka yi na bidiyo misali. An naɗa cikin tafi, kai aka zo aka sa tafi, kai da yanzu kake gani baka san me za a yi a gaba ba. Amma wanda aka yi tafi a gaban sai yi aka naɗa a gaba ba za a yi kaza. Zai ce ba a gaba da kaza ko har da zuwa Allah yake da hasaran a ne. To shi ne yake cewa an je kiyama wajen hisabi. Wani bawan Allah an tattaro kayan sijil na ayyukan su mara kyau, marasa kyau. An zo hisabi. Hankali sai ya tashi, ina ce to shi wannan kayan ya iya da su. Sai Allah ya ce masa akwai wata ajiya da na ajiye maka. Ya Allah, wata ajiya kuma sai a bani wata ƴar takarda. Ya ce ya Allah, wannan ƴar da wannan kayan rubutun kayan marasa kyau, wani ne za ka yi amfani. In an buɗa sai a gana la ilaha illallah wani a jiki. To komin yawan zunuban daga Allah ka rinjaye su. Saboda sunan Allah yana rinjaya, in zo la ya la ilaha illa a yau da zikirin Allah, a yau da ibadu, a yau da aikin a duk irin wannan rana ba, dan da za a ɗauko littafin ga abin da kai ne za a ɗauko a karanta sai kira ki ta maka. Ba ma karanta maka da Allah ya ce karanta da kanka, sannan ko
اليوم عليك حسيبا.
Ya kira ki ta da zan kai da kai kai da mai fara kanka.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Tunda in an je lahira ai aikin ka an riga an rubuta, kai za ka karanta ma kanka, to baka sani kenan mani ta da fa inna ma fi nafsi da ake cewa ka zo ka shirya kai manzon Allah kai ake yi a wani waje sai an hada zai fita. Akwai inda yake ami ne urida bil khusus, akwai wanda yake kasi ne urida bil umum. To in ba ka hada su ba za su je maka. Da haka nan wala ta ji wala da wani malamai suka ce idan wanda ya saba wa Allah ya saba wa Allah ba tare da ya koya wa wani irin wannan sabon ba, to nan shi ne zai ɗauki nasa kawai. Amma ba in ya kuskura wani ya koya a wajensa, to zai ɗauki nasa ya ɗauki na wancan ɗin ba. Nan ba cikin zotin na yi an gaya mana ko? Ma auzai ya ga wata kamilatan ma zai biyu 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 da gai ne ko sai za su ɗauki laifin su cikakke, sannan su ɗauki laifin wanda fitar da su suka fitar su nan, to laifin fitar su ma su ɗauka a kan su ke. Saboda haka duk dai ana mana wa'azi ne mu gyara. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai mai laifi ba za ta ɗauke ko wata rai mai laifi laifinta ba, in dai ba ta koya mata ba ne, ita ma ta ɗauki laifin koyarwa ba tare da na rage wanda ya koya ba laifin nasa, ko da ɗauki nasa. Haka kuma sai koyar da alheri shi ma Allah zai baka ladan ka naka, Allah ya baka ladan wanda ka koya wa yayi, shi ma Allah ya baka ladan ba tare da rage mata nasa ladan ba. Hadisin manzo Allah sai yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu ajru man amila ila yawmil qiyamah. Ma hada ma'ana sai in ka fari abu wanda yake mai kyau a koya a wajenka, to Allah zai baka ladan aikin ka mai kyau, ko ya baka ladan duk wanda ya yi wannan irin wannan aiki ya koya a wajenka, Allah ya baka ladansa ba tare da an rage ladansa ba. Allah ya kiyaye kuma in mutum ya yi wa mara kyau har wani zai koya wajensa, to Allah zai ba shi zunubin nasa aikin, kuma Allah ya ɗora masa zunubin wanda zai koya a wajensa ba da an rage nasa zunubin ba. Nan ne malamai suke cewa irin ma wajen ko a bid'a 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 bid'a, cewa annabi ya ce kullum zai dalala kullum bid'a, to kuma da bid'a ba ta ko ba ta rani, to dole sai an yi bayani. Tun daga wannan hadisi abin da yake man sanna sunna hasanata, ashe kenan kana iya faran abu yadda muke faɗa kullum, wane malaman mu suke faɗa cewa ababen gwaji na musulunci guda shida ne: ma'ruf, munkar, tayyib, khabis, khair, shar. Su ne ma'aunin musulunci. Duk abin da ya zo da musulunci zai yi ta 10,000 nan gaba, duk abin da ya zo ba zai zama sabon musulunci ba. Ta da kan wannan abun ma'ruf ne, addini ya yi shi. Abun khair ne, addini ya yi shi. Abun tayyib ne, halal ne. Abun munkar ne, Allah ya hana. Abun kabis ne, haram ne. Shar ne, an hana. Komi kyautar ai duk abin da za ka wanda za ka gwada. Amma ka ji abin da ma ba ma bidi'an ba ne, saboda kawai neman zargi ana tura shi bidi'a. Ba yadda za a yi zikirin Allah zama bidi'a. Ba yadda za a yi zikirin Allah zama bidi'a. Duk yadda ka yi zikirin Allah, annabi ya yi zikiri da kake wannan hali.
In ka yi kai kaɗai, ya yi shi kaɗai. In ka yi cikin jama'a, ya yi cikin jama'a. In kun yi ku biyu, ya yi su biyu. In ka yi da alola, ya yi da alola. In ka yi ba alola, shi ma ya yi ba alola. In ka yi da tsarki, ya yi da tsarki. In ka yi ba tsarki, shi ma dai wannan halin ya taɓa samunsa ya yi. In ka yi a zaune, ya yi a zaune. In ka yi a kwance, ya yi a kwance. In ka yi a tsaye, ya yi a tsaye. In ka yi a kan abu hawa, ya yi a kan abu hawa. To ta yaya zikiri zama bidiya kenan? Ba da zikiri zama bidiya. Ai ba sunna ma kamar zikirin Allah. Don shi ne sunnan da Allah ya nuna shi wajen neman koyi da manzon Allah. Allah yana cewa ya sa mana manzon Allah mu yi koyi da shi. Wa zakara Allah kathiran ko? Ya ga rufe su lai ki zo da mana liman kana yarju Allah wa yawmal akhir wa zakara Allah kathiran. Cewa wajen koyi da manzon Allah, zikirin Allah ne Allah ya kawo shi, shine babban sunna ta manzon Allah ta yi ƙarfi da iyayen sallallahu alaihi wasallam. In kuma misali karɓa wajen malami ba shi ne wajen malami karɓar dole. To me garanti kam kai ka karɓa wajen malami ka ce da kyau ne, amma ni na karɓa wajen malami na ka ce ba ki da kyau. In kai karɓa wajen malami na kai ma da wajen malami ka kai ma da malami ka. Amma me yasa kai da malami ka ba kowa ya karɓa? Nan tanda ne ya je ya za ga washi. Kai ne malami ka ni malami malami na. A tafi lafiya, in an je yana ga wanda ya dace, amma ka ba kanka wani jambiyan da ba ka da shi. Ka ce duk wanda ya malami ka ma bata ne. Annabi ne kadai ke da wannan sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kadai duk wanda bai yi shi ba ya yi bata. Amma malam da sauƙi kawai Ibrahim yana da almajirai mutanen Ghana, yana da almajirai mutanen Kano. Ya kai jayayya wajen addu'a 3, 7, 40. Mutanen Ghana suna ba abu muhimmanci sosai, amma su kana a malaman Kano su za a ganin kamar bidiya ne. Sai aka je gaban shi magana, shi ya ce ai magana in ta tsaya wajen malamai da sauƙi bai dole kake so duka abunka. In dai ta tsaya wajen malamai ne, malam wani ce malam wani ya yi sauƙi bai dole ka ɗauka. Manzon Allah shi ne ke dole a bi sallallahu alaihi wasallam. Allah biyo kanmu, ƙasar mu ta gaji da irin wannan rarraba da ake yi. Mu haɗa kanmu waje guda, mu haɗa kan wanda ya haɗa mu. Wanda baka sani ba nawa, ni ma akwai wanda naka ban sani ba, kowa ya riƙe nasa a tafi lafiya. Amma baka da garantin cewa naka ne mai kyau, nawa ne ba kyau. Ka ce ni bidiya ne, na wani bidiya ne, da ka gani ma ɗan bidiya, baka da wani sunan da yake yi ba, a ranar da kadar bidiya, wanda wa kai ma da za a wani bidiyoyinka ba iyaka. Rayuwar ba cikin bidiya ake yi gaba ɗaya rayuwa. Ya ɗan wani cikin masu kusa magana, ya ce wai ya ɗan garin ruwa, wai shi ya yi sunna. Bayan kuma manzon Allah bai taɓa sa wando ba. Ya ɗan gari wando, wai shi ya yi sunna. To ai sa wandon ma gaba ɗaya bidiya ne. Balle ɗan gari. Ba a taɓa samun hadisi ma na yanzu na yi sa wando ba. Iza ya ke sa. Haka da Allah mutane a tafi lafiya, a daina hausa abubuwa.
A bar su yadda Allah ya tsara suke tafiyar nan, kowa ya gwada malaminsa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Kun je a wuyoyin gani da za ka ba kamar da kai malaika ba mai da ne duk wanda ya samu shiriya ya shiriya, fa inna ma ya zai ba ya kan da yake yi wa shi zai amfana da shiriyar nasa. Wa man dalla, haka ba wanda ya maka ba, fa inna zillu alayya, shi ma dai batan zai koma kan nafsin sa da shi kan zai ja wahalar batan da yayi. Wa ma kunna mu'azzibina wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukan zunubin wata rai, wato wata rai mai zunubi ba ta ɗaukan zunubin wata mai zunubi. Nan har suna kawo maganar ceto ma a nan, wai ba ceto ke. A'a, shi Qur'ani ne da ya faɗi nan, kuma a wani waje ya yi maganar ceto, cewa ana ceto. Ceton shi wanda za a ceta akwai sharaɗinsa, shi mai ceto kuma sai ya samu izini. In dai wanda za a ceta ya cika sharaɗin a cece shi, mai ceto kuma ya samu izini, ba wanda za a ceto. Allah ya falala ne subhanahu wa ta'ala. Kuma ga shi yadda muka faɗa, manzon Allah ya ba da yana mana labarin kiyama. Shine labarin da muka ba kwanakin baya na wani bawan Allah. An zo awon kayan nasa, sai ya zama shi dukkan kayan nasa sun yi daidai, mara kyau da sun yi daidai. Yana neman lada ɗaya da zai ɗora a kan mai kyau rinja ya ji aljanna. Sai Allah to shi kenan ka be ko za ka samu wanda zai maka voluntary ya baka. Sai ya shiga nema. Sannan ko Allah ya gaya mana da kuka jami'u ni kowa ya saka sai yake, kowa ya saka sai yake, kowa ya ta taje ki. Ya je ya je bai samu ba, sai ya ga wani bawan Allah shi kuma banda imaninsa duk sauran kayan duk marasa kyau, sai guda ɗaya. Da ya karanta masa ya ce ɗauki ɗayan kai ka je ya maka amfani, ni kam ɗayan bai zai mun ta yi wani kayan me ya kuma biyu babu, kai ne ƙarshe maka amfani, sai kuma ga wanda Allah ne. Da ya je ya zama sai ba me ke jami'a ka shi to shi kenan an ba shi takardar da ya ji aljanna. Sai aka ce amma an ba shi ceton mutum ɗaya. Sai ya dawo wajen wanda ya ba shi ɗayan da ya zo mu da gaji Allah ya kawo suka tafi aljanna tare. Saboda haka ceto kan ana yi bayan Allah ne, in dai mutum ya je lahira da imani shi ne shirin ceto. Shi ko mai ceto illa man azina Rahman wa radiya lahu qawla. Duk wanda Allah ya yi masa izini ya ce ne na ceto, to a lokacin da ya san Allah ya ga ba za a zai ceto. Allah ya sa cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ceton waliyan mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da ka ga wani ka ba ku wani ba ku nan ajiya da maka rasula cewa kuma Allah yana ga faɗa cewa mu kamar da ake faɗa kullum, shi in an ce zalunci ka yi amfani da kayan wani shi ne maganar zalunci. Aya yadda gaba ta Allah ke ko Allah in Allah ya sa a wuta kan wa zai ce me yasa, in ya sa aljanna wa zai ce me yasa, amma da yake Allah subhanahu wataala karimi ne baya za yin dumbe, to sai ya aiko annabawa suka yi bayani. Ya zama in za a kyautan ma shi ya ƙi zuwa aljanna, an kyashi aljanna ya ƙi zuwa ne ya zaɓi hanyar wuta. Saboda haka Allah yake cewa ba ku nan azibina ba mu zo kuma muna yin azaba ba hatta na ƙasa rasulan, har sai mun aiko annabi. Bayan mun aiko annabi an ƙaryata shi, to nan ne muka samu daman kama wanda to ya tashi musu azaba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ma yin azaba sai mun ɗauko annabi an ƙaryata sannan muke yin azaba. Wannan yana mayarwa wayansu maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In gaji ko ka gani a rubuce, wallahi sai ke tsammanin ba mai sallah ne rubuta, sai ka tsammanin wani ne can bai san waye manzon Allah, amma abu kawai wanda sallah ne ba, wai yana neman ya tura iyayen manzon Allah Inna lillahi wa inna ilaihi. To wai da za ka tambaye shi, wai shi kan in sun je ta zai yi ba, wai shi sai ya dage, ya dage zai yi bincike akan wannan. Wa tambaye ka wannan? Za mutum zai je kabari a tambaye shi ina ya manzo Allah suke, zai damu kansa kan wannan. Amma saboda kiyayya aiki suna yi wa suna yi makiya musu Allah aiki, wai abin da yake wa duka wai a rage wa musulmai jin girman manzon Allah zuciya. Abin da ake nema ke. An san cewa matukan musulmai suna jin girman a zuciyarsu, imani na nan kenan. Su kuwa imani na nan, Allah ya ɗauki alƙawarin kiyaye su da kayan ba za a mutu ba. Shi ne maƙiyar su ɗauki wannan hanya na a sassauta imani yadda za a zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Amma ai ga nan Allah ya faɗa. Allah yake ba zai yi azaba sai ya aiko annabi an ƙaryata. In wanda yake maganan cewa iyayen manzon Allah yana so ya ga ba gidan rahama ba, sai mu tambaye shi wani annabi ne ya ƙaryata? Wani annabi ne aka aiko sai da aya ta ƙaryata da yake zo zuwa gidan azaba? Allah ba ta wani mu'azzibina akan rasul. An fara kafin su ba annabi kusa. Ba a taɓa annabi a Makka tun bayan Isma'il da annabi Muhammad da sai da ayi. Ashe annabin da aka aiko annabi Muhammadu ne, shi ne annabi su. Da abin mamaki kuma shi Abdullahi kan ma bai ganci ba. Tun manzon Allah na ciki da wata 2 sai da Abdullahi wannan rayuwa. Sai da Ali radiyallahu anhu da yi, amma shekaransa 6 a duniya, yana jiran shekara 34 a aiko shi ta wani duniya ita. Allah ya tafi ina ya tafi ina annabi kenan. Amma da yake kullum ƙoƙarin su ba su shi a nemo hadisi hadisi da ya kamata a matsayin ka na musulmi masoyi manzon Allah, in ka ga wani hadisi ma yana magana akan iyayen manzon Allah ba na wajen rahama ba, ka sa abu da a wajen babban sani. Kuma yana cewa a amu da wani hadisi ka ce wani ba za a yi magana Abu Lahab da ba da Abdullahi. Allah ya saka wa shi da alheri. Yace ai Abdullahi ba don Allah ya sa ya zo kusa da zamanin manzon Allah ba, wataƙila da Allah ya naɗa shi annabin Allah. In dai baban Yaƙub ya zama annabi, baban Yusuf ya zama annabi, baban Ishaq ya zama annabi, baban Yaya ya zama annabi, baban Sulaiman ya zama annabi, ya ba Muhammadu? Amma hikimar Allah ne, kafin zuwan da za a zama dogon fata ba annabi don a yi kishin samun annabi. Da haka ya zo kusa ya sa ba yi ba bai samu. Amma dai ba wani bawan Allah da Allah ya yi babbar ajiya a jikinsa kamar sa. Shekara dubbai ya zama manzon Allah sun inda daga jikinsa ya mutu, duk inda aka ɗauko yana jiki. Duk wanda ya ɗauko annabi yana jiki a lokacin da ya aka ɗauko shi. Shi ne ya ɗauki ƙarshe ya ba shi. A shi ne a jiki, shi ne duk da aka ɗauko a sa tare, shi ne ƙarshe a jiki, duk da shi ne ƙarshe a jiki. Ka sannan ka yi tsammani Allah ya zama wa manzon Allah wajen zama shekara dubban da duka wajen najasa. Sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah yana cewa tun daga Adam da Hawwa har zuwa Abdullahi ba ban taɓa zama waje wanda yake mai najasa ba. Daga tsoro mai tsarki zuwa ma'aifa mai tsarki har zuwa Abdullahi da Adam. Yau manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wani abu da sai ta wani ba. Sallallahu alaihi wasallam. To kuma in kana neman hadisi ne, ai mai nuna bayani ya kawo hadisi, me yasa ba za ka yi amfani da shi ba kai malam da hadisi? Mai nuna bayani ya rawaito hadisi, manzon Allah ya tada Sayyidi Abdullahi, ya tada Sayyida Amina, sun yi imani da shi. Ba don suna da buƙatar wannan ba, don sauran mai girma. In ka zo lahira, in kai ba annabi ba ne, da sahabi ya ce ba wata namban da ta kai girma a lahira bayan zamantawa annabi sai sahabi manzon Allah. To tun da Abdullahi bai samu ya zama annabi ba, to kai ya zama sahabi ga annabi ya tada shi ya yi imani da shi ya zama sahabinsa. Ai Allah ya ba mu labari a Qur'ani ko Annabi Isa yana tada matattu, da Allah Isa ma ya tada da Muhammad. Kamar ita a hadisin da yi ne maudu'i ne, haka suke ta fara addinin musulunci. Gaskiya ne ba ma suka tantance hadisi abin da sai hai da dai iban da ba wannan ilimi ne mai zaman kansa. Amma dai ya kamata in zai kare na yi manzon Allah ka ba shi ƙarfi saboda jahilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda malaman sun ce wajen falala an yadda aiki da hadisi da ifi a bayan falala, in ji malaman hadisi. Tun da haka ne ga manzon Allah, ɓangaren manzon Allah ne, ai zai gaba wannan ƙarfi. Ballanta ma alhamdulillah a wannan ɓangaren duniyar musulunci ta ƙari da duk mai wannan maganar, duk mai ƙoƙarin tura iyayen manzon Allah ba gidan rahama ba, duniyar musulunci ta kai zaki. Allah yau a garin nan a baka aiki ka ware masu suna Abdullahi a Bauchi. Sunan wa aka sa? Sunan wa aka takwara? Muhammad. Ga Allah ana ga da sunan takwara ne? Abu Jahil ba ne. Eh, gidan wuta shi ne gidan wuta ne. Wa zai da wuta takwara? Nan Bauchi kenan ba. Balle a ce Najeriya, balle a ce duniyar musulunci. Wa ta yara Abdullahi a cikin duniyar musulunci? Don neman albarkar da ashe an san bawan Allah ne wanda ake neman albarkar da ana sa wa jarirai su fi albarkar da haka sai da Amir yau ina ga sai an baka aiki ka ware masu na Amir su a Bauchi ba ka za ka iya saboda yawan su. Amma ga ɗai ba kai wuta ce ba zai yi wuta ta kwara. Amma wannan da yake bayarwa Allah ce ana neman albarkar da ana sa wa jarirai sunanta don a samu albarkar. Ayya duk mai faɗan wancan maganan ya yi ta faɗa a banza duniyar musulunci da ya kai shi makareci ne a duniyar musulunci. Amma dai a kiyaye kaba jaye wa Allah da babban abu ne Allah ya kiyaye wa Allah ya kiyaye a ba mu kan ma yana tara masa rasula. Allah ya ce ba ma yin azaba sai mun aiko annabi an aika shi sannan muke kawo azaba mai azaba. Bare ga je sai da Amina ita ga ita ta ɗauko manzon Allah ba. Sai da Abdullahi shi ma ya ɗauko manzon Allah a shi wasu manyan bayin Allah ne wanda Allah ya ba babban ajiyarsa. Allah ya ba albarkacin sa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah saka da kai. Tambayoyi da dama amma za a yi wasu. Kuma wani ke tambaya ce, menene hukuncin yin a brush a kwanakin da a al'amuran?
Eh, in siwaki ne zai sa ya goga, ana yin musamaha, amma ya tabbata ruwan ba zai shiga ya ji shi a makogwaro ba.
Duk abin da za ka sa a baki ka yi shi a makogwaro, azumi ya kare. Na ka sai a kiyaye. Na ka in ka sa ruwan makilin, ana jin tsoron kar ya wuce a ji shi a makogwaro. Maimakon haka sai ka yi lokacin burush ɗinka kafin asalatu da bayan shan ruwa don ka kiyaye azuminka. Saddin zari'a shi Imam Malik wajen saddin zari'atin zama, hatta iyayenmu mata ne aka ba su daman ɗanɗana miya. Ɗanɗanawa. To iyaye mata masu girki su ne kaɗai aka ba su daman ɗanɗanawa, shi ma saboda aikin su na girki. Shi ma su ba. In sana masu tofa. Kaga ashe kenan a kusan da zai ɗaya iyaka. Wanda kun daga kiyaye yadda kullum muke faɗa, azumin ka yi ne ɗaya na Ramadana. Da za ka shekara 80 kana azumi, ba za ka yi wannan yini ɗaya ba. Mutum ya san azumi ɗaya na Ramadana. Ya shekara 80 yana azumi bai yi wannan ranar ɗin na Ramadana. Saboda haka mai da hankali. Maimakon iri da mu ake cewa ka kiyaye zama kana burush ɗinka kafin asalatu da bayan an sha ruwa, ka kiyaye azumi.
Akan kula wani yake tambaya ya ce shi ne yake so ya fidda zakatul fitr. Ke zai iya cirewa tun daga yanzu ba ma yi zuwa 3 ga watan Ramadan?
To, fitar da shi kafin idi dama haka ake nema don ya zama ya amfani miskinai, saboda yanzu idi abin da ya hikimar ba da fitakan ba wai ran sallah kowa na farin ciki yana idi, kar a ga miskini kuma yana ba. Da wanda ake da kai amma shi ba su abin da zai girka da taka bai ba, amma shi ba zai bari da kowa da nan.
Wannan da na ƙarshe kuma kuma ya ce menene hukuncin wanda suka yi sallah a gaban liman, kamar yau da aka sallar juma'a wasu sai su yi sallah a gaban liman, ne hukuncin sa?
Sallah a gaban liman wato saɓani na mazhabobi. Eh, saɓani na mazhabobi ne ake da shi. Akwai wasu mazhaban da suke tsanantawa cewa sallah gaban liman ba sallah, amma kuma su sauwaƙewa cewa yana yiwuwa. Da haka ko tun daga shehunanmu su ne shehunanmu, muna gani ana gaban su ba sa hanawa. Na tabbata da sallah ta baki gaban liman da Shehu bai bari ba. Ko da sallah gaban liman yana ba ta sallah da Shehu bai bari ana yi ba. Amma za a ga wajen maulidi sau da yawa a gabansa yana tsakiya yi sallar kuma haka ake yi kowa lafiya lau. Ake ba ya ba da sallar ke.
Saboda su tambaya kuma da ke cewa na wurin maganar zakka. Saboda wai nawa zai kama a zakka na naira miliyan 1?
Naira miliyan 1 bai kai misali ba. Amma in kuɗin sun kai misali, duk miliyan 1 wato za a ba da 25,000.
Na.
Duk miliyan 1 za a ba da zakka 25,000. Shi ne yan kasa kake a ko?
Haka.
Duk miliyan 1 25,000.
Allah saka da alheri. Allah saka.
Saboda duk 40,000 1,000, duk 40,000 1,000, 400,000 10,000, 400,000 10,000, 20,000 5,000. Haka shi ne miliyan 1, dubu ɗari, dubu ɗari, dubu miliyan 1 dubu 25,000. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin Allah wala ta kulla da aka samu da su. A wata kuta Allah ya taimake su, bai yawan Allah ya maganin su. Shehu mu Allah ya saka mu alheri. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda, ya kara masa karama, ya kara masa saki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah ya kara masa barkarsa, Allah ya kara masa haske da haskakawa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa na ne sai wasan kuja Allah ya taimake su, kuma ya wani Allah ya maganin su. Wannan tawaga da ta yi runduna Taɓa musulmai, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Allah ka aiko wa ɗaya mafila wa kafiran Makka, Allah ka aiko da wannan kafirai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah suna ganin sun isa ne, suna ganin sun kai ne. Daga mu da mu kayan alƙawari in zai yi irin wannan suka yi dagawa ga musulunci, za ka nuna musu iyakansu. Allah ka nuna musu iyakansu a lokacin manzon Allah. Allah ba mu da ƙarfi sai ƙarfinka, ba mu da shi sai shirinka. Allah ka gaggauta wani magani kan baka jin Allah. Duk an da shi ba Allah ne yake aka wayannan masu yin dagawa, Allah ka nuna wani wannan shiga mu gai idan ba baka jin Allah. Ka kawo sa doyin shi wa kan baka jin Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imani. Allah ya tsara ka ta Allah ya kiyaye mu, kiyaye imani. Allah ya tsara wata lafiya da baka jin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muke nema wata rai Allah ya ba mu. Haka da kuma Allah ya kiyaye mu baka jin Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a mun ga azumi dai ya tafi ƙarshe. Yau muna 17, irin ranar yau aka yi Badar. Allah ya karya gashin bayan kafirci. Allah muna fata a wannan irin wannan watan, irin wannan rana, Allah ka maimaita mana irin wannan nasara. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karya gashin bayan kafirci. Kuma yanzu an yi bayan goma ƙarshe, lokacin da ake yawaita ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam goma ƙarshe ya zo tare a masallaci yake. Saboda haka yawaita ibada a wannan lokuta, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana fatiha fatiha sallallahu alaihi wasallam. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم.